To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Hauwa da kanin labarai.
A yau Alhamis ake sa ran gudanar da janazar girmamawa ga tsohon shugaban Amurka marigayi Jimmy Carter a cocin Cathedral da ke birnin Washington DC. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta rawaito sabbin mace-mace har 70 a yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas. Kasar Sudan ta Kudu ta bayyana aniyar samar da gangar ɗanyen mai aƙalla 90,000 a duk rana.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yau Alhamis za a gudanar da jana'izar girmamawa ga tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter a babban majami'a ta ƙasa da ke birnin Washington DC. Sannan za ku ji cewa dakarun ƙasar Chadi sun murƙushe wani hari da aka kai a fadar shugaban ƙasar da yammacin jiya Laraba.
Attaque de 25 assaillants, 24.
Ya ce mutanen da suka kai harin su kimanin 24 ne ɗauke da wukake da adduna cikin wata mota ƙirar Dina.
Bayan nan za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki da Hawa Umar za ta gabatar, inda shirin na wannan makon zai kawo muku ci gaban tattaunawa kan ka'idojin shan magani don gujewa samun matsala. Muna kuma tafa da wasu daga cikin sakonnin da ku aiko mana ta hanyar imel. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da maraice, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Alhamis ake sa ran gudanar da janazar girmamawa ga tsohon shugaban Amurka marigayi Jimmy Carter a cocin Cathedral na ƙasa da ke Washington kafin binne shi a mahaifar shi ta jihar Georgia. Shugabannin ƙasar da suka gaji Carter da ke raye, Bill Clinton, George Walker Bush, Barack Obama, Donald Trump da Joe Biden, duk za su halarci janazar a nan birnin Washington DC da shugaba Biden ɗin zai jagoranta. Mutane sun riƙa gaisuwar bankwana ga marigayin tun a cikin dare a inda yake kwance a Capitol a cikin akwatin da yake ciki da ya kasance tun a ranar Talata. David Smith, farfesa a cibiyar zaman lafiya da warware rikice-rikice ta Jimmy Carter da ke Jami'ar George Mason, ya ce ko shakka babu marigayin tsohon shugaban ƙasar ya taka rawa akan abin da ya shafi aikinsa. Ya shaida Muryar Amurka cewa ya zo Capitol ne domin girmama tsohon shugaban ƙasar da kuma manufar da ya gina. A ranar Alhamis ɗin nan ma'aikatar lafiya ta Gaza ta rawaito sabbin mace-mace har 70 a yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas, lamarin da ya kai yawan adadin Falasɗinawa da aka kashe zuwa sama da 46,000 tun fara yaƙin a watan Oktoba shekarar 2023. Baya ga waɗanda aka kashe, ma'aikatar ta ce sama da mutane 900,300 ne aka raunata. Ma'aikatar dai bata rarrabe ba tsakanin farar hula da mayaka a ƙididdigar da ta yi, to amma ta ce sama da rabin waɗanda suka mutu ko aka jikata mata ne da yara. An dai soma yaƙin na Gaza ne biyo bayan harin ranar 7 ga watan Oktoban bara da mayaƙan Hamas suka shammaci Isra'ilan da shi, inda mayaƙan suka kashe mutane 1,200 a harin, suka kuma yi garkuwa da wasu kimanin su 250. Har yanzu dai akwai kimanin mutane 100 da ke riƙe a Gaza, inda aka yi imanin akalla kashe 1 bisa 3 na adadin sun mutu. Ƙasashen Masar, Qatar da Amurka na jagorantar ƙoƙarin samar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, da ganin cewa an sako mutanen da ake tsare da su da bunƙasa ayyukan agajin jin kai. A karan farko, wato a farkon makon nan ne ƙasar Sudan ta Kudu ta bayyana aniyar samar da gangar ɗanyen mai akalla 90,000 a duk rana bayan da ƙasar ta dawo haikan ga aikin haƙo man. Hakan na zuwa ne bayan da aka tsayar da samar da man a kasuwannin duniya a watan Fabrairun bara sakamakon rikicin da wato ake ci gaba da yi a Sudan. Ƙasar Sudan ta Kudu na samun kashi 90 daga cikin 100 na adadin kuɗin shigarta daga arzikin ƙarƙashin ƙasa. A cikin watanni 11 da suka wuce, ƙasar bata samu damar sai da ɗanyen manta ba a kasuwannin duniya bayan takunkumin da Sudan ta saka sakamakon barkewar rikici a Khartoum a farkon shekarar 2023. An cire takunkumin a ranar 4 ga watan nan na Janairu da ya ba makauciyar ƙasar ta Sudan ta Kudu damar komawa ga aikin haƙar ɗanyen man.
With the force majeure having been lifted, officially lifted by the government of Sudan.
Ministan man fetur ɗin ƙasar kenan Puot Kang Chol ke cewa sakamakon cire takunkuman da gwamnatin Sudan ta yi a hukumance ta wasiƙa ranar 4 ga watan Janairun shekarar 2025, kuma akan haka ne ma'aikatan man fetur da abokan hulɗa suke bayyana ranar gobe zama ranar komawa ga aiki. Wannan ita ce ranar da muke cike da shauƙin zuwanta, gobe 8 ga watan Janairun shekarar 2025. Ana sauraron labaran ne daga nan birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran, za mu buɗe taskar rahotanninmu daga nan Amurka. Jiya Laraba tsohon shugaba Jimmy Carter na kwance a tsakiyar ginin Majalisar Dokokin Amurka. Za a yi masa jana'izar girmamawa ta ƙasa a yau Alhamis, wacce za ta tattaro dukkan waɗanda suka gaje shi, za su haɗa a wuri ɗaya domin yi masa jana'iza. Ga Sarfilu Hashim Gumel da fasar rahoton wakilin Muryar Amurka Anita Powell daga Washington.
Amurkawa na ban kwana da shugaban ƙasar na 39 a tsakiyar dimokuraɗiyyar Amurka. Jimmy Carter ya mutu a ƙarshen watan Disamba yana da shekaru 100 a duniya bayan kwaye kusan shekaru 2 ƙarƙashin kulawar asibiti a Georgia. Tun daga wannan lokaci, tafiyarsa ta ƙarshe ta ɗauki gawarsa zuwa ƙauyen garinsa na Plain, zuwa babban birnin Atlanta na jihar Georgia. Sai kuma aka ɗau gawarsa ta sararin samaniya zuwa babban birnin Washington DC don jana'izar ƙasa a yau Alhamis. Kuma a nan aka ajiye shi a ginin majalisar dokoki, inda a farkon makon nan ne mataimakin shugaban ƙasa Kamala Harris ta ba da tabbacin nasarar shugaba mai zuwa. A ginin majalisar, wakilai sun shaida Muryar Amurka matsayin Carter a wurinsu.
I have always admired not only his courage, but he was just a real moral person.
A koda yaushe ina sha'awar ba kawai jajircewarsa ba, amma shi mutum ne mai ɗabi'a ta gaske.
And he taught Sunday school. I did too. But I think
Ya koyar da makarantar Lahadi, ni ma na yi. Amma ina tsammanin cewa ya damu da dukkan mutane, cewa shi shugaban mutane ne.
President Carter was a good man. President Carter was a man who served his country. He loved America. I didn't agree with all of his policies, but you couldn't agree with his.
Shugaba Carter mutumin kirki ne. Shugaban Carter mutum ne da yi wa ƙasarsa hidima. Yana son Amurka. Ban yarda duk manufofinsa ba, amma dole a amince da shi ɗan kishin ƙasarsa ne. Yana son ƙasarsa ne kawai. Shugaba Joe Biden zai gabatar da jawabi ga ɗan uwansa ɗan jam'iyyar Democrat.
We may never see his like again. We'd all do well to try being a little more like Jimmy Carter.
Ba za mu sake ganin irinsa ba, zai yi mana kyau idan mun yi ƙoƙari kamar na Jimmy Carter.
I, Jimmy Carter, do solemnly swear.
Manazarta sun ce mutanen biyu suna da wasu abubuwa iri ɗaya.
Carter turned out to be a one-term president, and Biden turned out to be a one-term president.
Carter ya zama shugaban ƙasa na wa'adi ɗaya, kuma Biden ya zama shugaban ƙasa na wa'adi ɗaya.
And that's never a reflection of the right combination of
Kuma hakan bai taɓa nuni da haɗakar siyasa da bata dace ba. A dukkan biyun, zan ce shugabannin biyu sun sanya al'ummarsu a gaba da siyasa, kuma sun biya farashin haka. Jana'izar ta yau Alhamis ta haɗa da Biden da dukkan shugabannin da ke raye, ciki har da magajinsa Donald Trump. Lokacin da aka tambaye shi ko menene bambancin Carter da kuma sauran shugabannin da suka gabata, Golson ya yi shiru.
I don't even know how to begin to answer that question. The two are polar opposites in every respect that I can think of, except one.
Ban ma san yadda zan fara amsa wannan tambayar ba. Su biyun suna da bambanci ta kowane fanni da zan iya tunani a kai, sai ɗaya.
That is, they both
Kuma ma'ana su biyun sun kai ga shugaban ƙasa a matsayin wasu daga waje. Kuma a yanzu a nan ne wannan bakon ke kwance shekaru masu yawa bayan da shugabancinsa ya ƙare, a wuri mafi mahimmanci a ƙasarsa.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da fassarar rahoton Anita Powell. Nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku cewa dakarun ƙasar Chadi sun daƙile wani hari a fadar shugaban ƙasar. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Jagoran ɓangaren adawa a Mozambique, Venancio Mondlane, ya dawo gida daga gudun hijirar da yake a wajen ƙasar a ranar Alhamis ɗin nan, inda ya tsaya kai da fata cewa shine ya lashe zaɓen da aka fafata na watan Oktoba. Amma daga bisani jami'an tsaro suka yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen fatattakar magoya bayan shi da suka yi dandazoyin basa maraba. Zaben da aka wato zaɓen da ke cike da takaddama na ranar 9 ga watan Oktoba, wanda Mondlane ya ce an tafka magudi a cikinsa, ya janyo bore a watannin da suka wuce, inda aka kashe ɗaruruwan masu boron a ƙasar ta yankin kudancin Afirka mai yawan mutane miliyan 35. Mondlane ya shaida manema labarai a filin jirgin saman Maputo yayin da ya isa ƙasar cewa ba ya dawo gida ba ne domin amincewa da wata yarjejeniya ta siyasa. Ya ce ya dawo ne domin rajin kansa na kasancewa a Mozambique. Ya ce ya dawo gida ne domin tabbatar da duniya cewa bai bar Mozambique saboda tsoro ba, lamarin da ya kawo ƙarshen gudun hijirar da ya yi da ya soma jin kaɗan bayan kammala zaɓe, sa'idan da ya ce rayuwarsa tana cikin haɗari.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Hukumomin Chadi sun sanar cewa dakarun ƙasar sun murkushe wani hari da aka kai a fadar shugaban ƙasar a yammacin jiya Laraba, 8 ga watan Janairun 2025. 18 daga cikin maharan sun hallaka, yayin da ɗaya daga cikin dogarawan fadar shugaban ƙasar ya rasu, kana wasu biyu suka ji rauni. Kawo yanzu kura ta lafa, kuma al'ummar ƙasar na gudanar da harkokinsu kamar yadda aka saba. Daga Yamai, ga rahoton da Wakilinmu Sule Mumuni Barma ya aiko mana.
Dakarun tsaron fadar shugaban ƙasar Chad kenan jim kaɗan bayan da suka yi nasarar murƙushe wani harin da aka kai a fadar ta shugaban ƙasa a wajejen ƙarfe 7 da minti 45 na yammacin jiya Laraba. A wata bidiyon da aka naɗa jim kaɗan bayan faruwar lamarin, kakakin gwamnati, ministan harkokin wajen ƙasar Abdurrahman Koulamallah, wanne ya bayyana a tsakiyar farfajiyar fadar shugaban ƙasa da bindiga ɗaure a ƙugunsa, ya tabbatar da cewa askarawan gwamnatin sun daƙile wannan farmaki. Kafin daga bisani ministan ya bayyana a gidan talabijin mallakar gwamnatin Chadi domin yi wa 'yan ƙasa ƙarin bayani.
Attaque de 25 assaillants, 24 plus précisément.
Ya ce mutanen da suka kai harin su kimanin 24 ne ɗauke da wukake da adduna cikin wata mota kirar Dina, waɗanda suka nuna alamun kamar motar ta lalace ne a ƙofar fadar shugaban ƙasa. A haukace suka afkawa jami'an tsaro da wukake a mashigar fadar, abin da ya yi sanadin mutuwar soja ɗaya, biyu suka ji munanan rauni, sannan ɗaya ya ɗan jikata. Suna danna kai a cikin fadar, askarawa suka buɗe musu wuta, kuma nan da nan aka gama da su. 18 daga cikinsu sun sheƙa lahira, sai wasu shida da a halin yanzu ke hannun mashara'anta. Abin yana da ɗaurin kai, in ji kakakin gwamnati Koulamallah, wanne ya kawar da zargin harin ta'addanci.
Alors franchement, je n'en vois pas de sérieux.
A gaskiya ni ban ga wani tsararren abu ba a wannan haraka. Na ga layoyi da kiri ɗaure a jikinsu. Wataƙila an ce musu bindigogi ba za su harbe su ba. Amma kuma ba haka abin yake ba. Ba zan yi garajen ba da wani ra'ayi akan wannan al'amari ba, domin hurumin mashara'anta ne. Shugaba Muhammad Debi ya umarce mu mu yi wa 'yan ƙasa bayani, mu kuma tabbatar musu cewa wannan hari ba shi da wani tasiri. Babu wata barazanar da ƙasa ke fuskanta.
Aucune menace ne pèse actuellement sur le pays.
Domin jin halin da ake ciki a washe garin faruwar wannan al'amari, na tuntuɓi Abdulrazak Garba Baba'ani, wani ɗan jarida mazaunin Injamena.
A gaskiya a jiya jama'a da dama sun ji tsoro, kuma musamman ma wanda suke kusa da unguwannin da ke kusa da fada. Amma halin yau an wayi gari, alhamdulillahi, a bankuna duka sun buɗe, ma'aikatan gwamnati suna gudanar da ayyukansu, jami'o'i, makarantu, kowa ya tafi harkarsa, kasuwanni inda na zagaya duka na gani komai yana tafiya daidai wa daida kamar yadda aka saba, babu wani ɗarɗar ko wani fargaba ma a zukatan mutane bayan jawaban da shi wato mai magana da yawun gwamnati ya yi wa al'umma ƙasa baki ɗaya.
Ganin yadda aka kai wannan farmaki a wani lokacin da dangantaka ta yi tsami a tsakanin Chadi da Faransa bayan gwamnatin Marshal Muhammad Debi ta umarci Faransar ta kwashe sojojinta daga ƙasar. Wasu na alakanta abubuwan biyu. Sule.